A Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya isar da ya jajinta wa iyalan Herbert Wigwe, shugaban bankin Access kenan, wanda ya rasa ransa a wani hadarin jirgin sama tare da mai ɗakinsa da kuma ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Shugaban na Najeriya a cikin wata sanarwa ya jajanta wa iyalan mamatan da 'yan kasuwa da duk waɗanda wannan mummunan lamari ya ritsa da su da sauran ma'aikata da ke aiki ƙarƙashin marigayin. Da kazalika, darakta janar na hukumar kasuwanci ta duniya, wato Ngozi Okonjo Iweala, ta ce a cikin saƙon da ta wallafa a jiya Asabar tana mai bayyana matuƙar kaduwa da kuma baƙin ciki biyo bayan wannan rasuwa. Ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana rasuwar mamacin a matsayin wani abin takaici, ya kuma jajanta wa iyalan mutumin. Rundunar 'yan sandan jihar Delta da ke Najeriya ta tsare wasu jami'an sanda bisa zargin harbe wani wasu shugabannin ƙungiyar 'yan banga a masarautar Ijirwe da ke ƙaramar hukumar Ethiope ta wannan yankin. Kakakin rundunar 'yan sanda Bright Edafe ne ya bayyana haka a wata sanarwa. Har ila yau bai bayyana adadin jami'an da ke da hannu a wannan kisa ba, amma ya ce kwamishinan 'yan sanda jihar ya ba da umarnin gudanar da bincike kan wannan lamari. A Kabaru yau ne 11 ga wata, kamar yadda aka saba da shekaru 58 an sadaukar da wannan rana zuwa ga matasa. Kuma da yammacin jiya Asabar shugaban ƙasar ta Kamar Paul Biya ya isar da sako kamar yadda ya saba a baya. Shugaban na Kamaru yana magana zuwa ga matasa ke cewa ya bayyana farin cikinsa kasancewar ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Kamaru ta je gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka yi a Cote d'Ivoire, da kuma nuna farin ciki ganin irin jajircewa da matasan suka nuna. Paul Biya ya kuma yi magana kan hauhawan farashin man da ake fuskantar a ɗan tsakanin nan. A ƙasar Senegal, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, an samu mutuwar wani ɗalibi na sakandare mai shekaru 19 a lokacin arangama da jami'an tsaro a kudancin ƙasar. Wannan tarzoma ta kunno kai ne biyo bayan sanarwar shugaban ƙasar Macky Sall na ɗage zaɓen ƙasar tare da samun amincewar 'yan majalisar dokoki. Mutuwar wannan ɗalibi ya sa adadin waɗanda suka mutu a wannan tun fara zanga-zanga zuwa ga mutane uku. Yayin da a ta hira da gidan talabijin na France 24, Alioune Tine, wanda ya kafa cibiyar Africa Jump kuma jigo a fagen gwagwarmaya ta kare ɗan adam, ya buƙaci shugaban ƙasar ta Senegal Macky Sall da ya sako wasu daga cikin 'yan adawa da yake tsare da su. Ƙungiyar gwagwarmaya ƙarƙashin inuwar Hamas a yau Lahadi tana mai cewa duk wani farmaki da sojojin Isra'ila za su kai a yankin Rafa a kudancin zirin Gaza to zai barazana ga shawarwarin sako mutanen da ake garkuwa da su, musamman tsarin da ya shafi musayar fursunoni tsakanin ƙungiyar ta Hamas da kuma Isra'ila. Tsohon shugaban Amurka kuma wanda ake kyautata zai kasance a ɗan takara Donald Trump ya yi barazanar cewa idan aka sake zaɓensa ba zai sake baiwa ƙungiyar tsaro ta NATO tabbacin kariya daga Rasha ba. Ya kuma yi alƙawarin korar ɗimbin bakin haure da suka hada da 'yancin rani da masu neman mafaka akan iyakar ƙasar. Donald Trump na faɗar haka ne yayin wani taro da ya gudana a jiya Asabar a jihar Carolina ta Kudu. Ba tare ɓata lokaci ba sai mu je ga shirinmu na gaba.
A cikin labaran za a je da masu zanga-zangar suka fitar dango a Najeriya saboda tsadar rayuwa. A ƙasar Senegal kuwa, masu adawa da matakin gwamnatin ƙasar na ƙara wa'adin lokacin zaɓe ne suka yi tutsu, abin da ya jefa ƙasar cikin ruɗani. Kusan mutum 28,000 ne suka mutu a Falasɗinu daidai lokacin da aka cika watanni 4 cir da fara yaƙin Isra'ila a zirin Gaza. To sai a gyara zama. A ranar Litinin ne 'yan sanda suka tarwatsa dandazon masu zanga-zangar adawa da hauhawar farashin kayan abinci a jihar Neja da ke tarayyar Najeriya. Yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa kan matsalar tsadar rayuwa da ke ci gaba da kamari. A ranar dai ɗaruruwan mutane ne suka yi fitar ɗango akan babbar hanyar Minna zuwa Bidda.
Mana da abinci kawai, yawwa, a sauko mana da abinci, zaluncin nan da ake mana yawa, yawwa, a sauko mana da abinci kawai, mu ba 'yan maula ba ne.
To a yayin da al'ummar Neja ke wannan kokawar, a A daidai lokacin ne kuma gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya suka yi barazanar kulle kasuwanni saboda karyewar darajar kuɗin ƙasar da suka ɗora alhakin hakan akan gwamnati. Alhaji Gamba Ɗan Fas shine shugaban jagororin 'yan kasuwar Kwari.
To bayan da za mu yi dai, a gaskiyance harkokin kasuwanci ya shiga wani irin hali na rashin daɗi da ɗaɗaɗawa. Kuma gwamnati tana ana koke-koke amma ba ta gaya mutane, ba ta jin shawarar mutane. Domin da yawa a harkar kasuwanci na ba mu da masana'antun nan. Duk al'amuran harkar kasuwanci ya damu ne.
To daga Najeriya kuma bari mu tsallaka can ƙasar Senegal, inda 'yan sanda suka tarwatsa dandazon masu zanga-zangar matakin gwamnati na tsawaita wa'adin babban zaɓe da ya kamata a gudanar a wannan wata. Bayan tsawon lokaci da aka ɗiba ana tafka zazzafar muhawara a zauren majalisar dokokin ƙasar ne, shugaba Macky Sall ya sami ikon ƙara wa'adin watanni 10 na lokacin da za a gudanar da zaɓen, wanda hakan ke nufin zai ci gaba da riƙon wannan ƙasa har zuwa wataƙila shekarar 2025. Kan wannan batu ne Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa wannan rahoto.
Bayan da jami'an tsaron suka tarwatsa masu zanga-zangar, an ji wasu da dama suna rera waƙa suna cewa Macky Sall ɗan mulkin mallaka. Ƙasar Senegal dai na fama da rikicin siyasa tun bayan da shugaban ƙasar Macky Sall ya sanar da jinkirta zaɓen da za a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun da muke ciki, sa'o'i kaɗan kafin a fara yaƙin neman zaɓe a hukumance. Nura Lawali, wani ɗan ƙasar ta Senegal ne, ya yi wa sashen Hausa na RFI ƙarin bayani game da halin da ake ciki a yanzu.
Wani zirga-zirga da harkar kasuwanci duka ya rage saboda mutane suna jin tsoron su tafi su buɗe shagunan su koko su baza kayan su.
Dimokuraɗiyyar ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya rawaito cewa da safiyar Litinin ɗin nan ne aka katse hanyoyin sadarwa a wasu gundumomi na Dakar, babban birnin ƙasar. 'Yan adawar dai sun yi kira da a gudanar da zanga-zanga a ƙofar majalisar dokokin ƙasar wadda ke samun kariya daga jami'an tsaro. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar, Malik Diop, mai shekaru 37, ya ce baya goyon bayan wani ɗan takara kuma ba shi da katin zaɓe. Amma yana ganin yana da matuƙar muhimmanci a zo a yi zanga-zangar domin ceto dimokuraɗiyyar ƙasar.
To sai dai masu fafutuka na ganin cewa wannan shiri na Macky Sall shakka babu zai haifar da rudani a cikin ƙasar. Domin tun farko an gaza bin hanyar da ta dace wajen tuntuɓar waɗanda abin ya shafa. Kamar yadda za mu ji a tattaunawar Bashir Ibrahim Idris da Musa Tchangari na ƙungiyar Alternative.
Musa Tchangari, kaga yadda Senegal ta kasance a yau?
Babban abu ne na bakin ciki saboda kasan shi wannan zaɓen an shirya shi tun ba yau ba, kuma kahin ma ake kawo wannan lokacin an sha rikici bisa kan harkan zaɓen nan, tunda akwai wurin su wanda aka so a hana su yi takara saboda wasu dalilai. To kuma yanzu ga yana an zo, aski ya zo gaban goshi, kuma sa'an nan a ce an daga zaɓen ba za a yi shi ba, kasan abu ne wanda yana kawo tashi hankali, tunda shi wancan wannan shugaban kasa wanda yake nan wa'adin shi ya kai, ina ji watan Afrilu ne wa'adin shi zai kare. Kenan in an daga kamar zai yi tazarce ne, kuma dalilan da ya ba da hujjoji ne masu wanda za a ce mutanen da yawa ba su amince ba.
Amma baka ganin hujjojin da ya bayar kamar yana da kyau a duba su saboda inganta demokradiyyar ƙasar?
Amma yana da kyau, ai shi abin da hujjojin da ya ba da, ya ce an yi zargin waɗansu alkalai na babban koci na kasa, kuma tunda ita majalisa ta riga ta ɗauki wani kuduri cewa da za a yi bincike akan cin hanci da rashawa da ake zargin waɗansu alkalai. To ya ce ya yi shawara da waɗansu mutane, amma ai kuma bai yi shawara ba da waɗanda abin ya shafa. Ai da kamata ya a ce ya kiraye duka 'yan takaran da jam'iyyun siyasa su ba da shawara. In su ne suka yanke shawara duk da kowa da kowa suka ce za a gusa, ana yi a gusa. Amma shi ya yi shawara da waɗanda yake buƙata ya gusa zaɓe, kuma ya dawo ya ce za a yi sulhu tsakanin mutane, alhali kuwa yana iya tambayi ra'ayinsu kafin ma ya doki wannan mataki, bai yi ba. Rudani ne ya kawo cikin ƙasar Senegal wanda su ba su taba sanin waɗansu abubuwa da mu muka sani ba. Ya kamata a yi hatara ka aje a janyo fitina, wanda in aka janyo fitina ba a san ba da za su tsaya.
Wani irin illa zai yi wa demokradiyyar Senegal?
A illan da zai ga na demokrasiya ai iko ne na a zamna a yi shawara kuma a dubi abubuwa, a doki ra'ayin mutane. In dai da kaga an fito ana zanga-zanga, ana amfani da ƙarfi, kasan dai ba wannan babban koma baya ne. Ya kamata a ce ana shawara, kuma shi shugaban kasa shi da kanshi ya dinga lura, ya kiyaye ma kasan shi abin da zai sa mutane su fito su yi tarzoma, su yi tashi hankali cikin ƙasar.
Yanzu haka ECOWAS da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU da EU da Faransa da Amurka duk sun ɗaga murya, sun roƙi shi shugaban ya koma ya amfani da kundin tsarin mulki domin gaggauta gudanar da zaɓe. Kana ga zai saurare su?
To, kasan ana fata ya saurare su, in bai saurare su ba kuma ai abu ne wanda shi da kanshi zai iya ganin sakamako. Ai shi ne, ina jin shi da kanshi ai iya bukatan ya ɗauki wannan shawara. Tunda dai shi biya takara, shi kuma ya kare wa'adin shi. Kuma abin da ya zama alheri gare shi ya huta ba tare da ana kuka da shi ba.
Musa Tchangari na ƙungiyar Alternative, mun gode sosai da wannan bayani.
Ni ke da godiya, sai an jima.
Daga Senegal kuma bari mu leka jamhuriyar Nijar, inda Firaministan rikon kwarya na ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi shigar bazata a taron babban kwamitin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU da aka gudanar karo na tara a Brazzaville game da rikicin ƙasar Libya. Ga kuma Abdulkadir Kiyawa ya sake dawowa ɗauke da karin bayani.
Halartar taron nasa ya baiwa wakilan ƙungiyar mamaki sakamakon dakatar da Nijar daga shiga harkokin ƙungiyar biyo bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata. Taron babban kwamitin ƙungiyar ta AU, wanda shine karo na tara, ya gudana ne a ranar Litinin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Congo Denis Sassou Nguesso. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugaban hukumar da ke kula da ƙungiyar Musa Faki Muhammad da shugaban ƙungiyar na yanzu Azali Assoumani da kuma wakili na musamman ga Majalisar Ɗinkin Duniya Abdullahi Batli. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine duk da kasancewarsa a gurin taron bai ba da gudunmawa a tattaunawar da aka yi ba. Wata takarda da aka wallafa a shafin X na fadar gwamnatin ƙasar Congo da yammacin ranar Lahadi ta nuna cewa Prime Minister na Niger yana birnin Brazzaville domin halartar taron kwamitin ƙungiyar AU akan rikicin Libya.
To daga nan kuma za mu je can ƙasar Amurka ne, wato kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar ce ta yi watsi da da'awar tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da ke cewa ba za a iya hukunta shi ba a game da zargin yunƙurin kawo cikas ga sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar na 2020 saboda a cewarsa yana da rigar kariya. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Donald Trump ya ce abin da ake zarginsa da aikatawa ya faru ne a lokacin da yake riƙe da mulkin shugabancin ƙasar, saboda haka kotu ba ta da ikon hukunta shi a kai. Hukuncin da alƙalan kotun ɗaukaka ƙara su uku da ke Washington DC suka yanke ya yi hannun riga da matsayar Trump da ke cewa za a iya hukuntar da shi ne kawai da a ce majalisar dattawan ƙasar ta yi nasarar tsige shi kamar yadda aka zata a farko. Alƙalan sun ce ba za su yarda da ikirarin na tsohon shugaban ƙasar ba, saboda hakan zai janyo tawaye ga sashen zartarwa na ƙasar. A shekarar da ta gabata ne, Trump ya buƙaci kotun ta kori wannan karar da wani kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin Jack Smith ya gabatar. Yana zargin Trump da yunƙurin kawo cikas ga zaɓen 2020, ciki har da yunƙurin hana gudanar da zaman haɗin gwiwa na majalisar dokokin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairun wannan shekara.
Idan muka duba wainar da ake toyawa a yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ne ya sake ziyartar ƙasar Masar a wani ɓangare na sasanta rikice-rikicen da ake fama da su a yankin Gabas ta Tsakiya, tare kuma da neman goyon bayan tsagaita wuta a yaƙin da aka shafa tsawon lokaci ana gwabzawa tsakanin Isra'ila da Hamas.
We're also determined to use any pause to continue to pave a diplomatic path forward to a just
A shirye muke mu yi amfani da tsagaita wuta ta hanyar duba hanyoyin diflomasiyya domin zaman lafiya mai ɗorewa da kuma tsaro a yankin. Wannan ce hanya mafi kyau domin ba a sake ganin irin harin da aka kai ranar 7 ga watan Oktoba ba, wanda ya kai ga rasa rayukan 'yan ƙasar Isra'ila da Falasɗinawa. Saudi Arabia ta kuma jaddada matsayinta na kulla yarjejeniyar diflomasiyya. Amma kuma ta sake bayyana matsayinta kamar yadda ta faɗa min a baya, cewar kafin a yi haka sai an yi wasu abubuwa guda biyu. Na farko, kawo ƙarshen rikicin Gaza da kuma gabatar da sahihin shirin kafa ƙasar Falasɗinu.
To the establishment of a Palestinian state.
Fassarar kalaman sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken kenan. A Faransa kuwa, shugaba Emmanuel Macron ne ya jagoranci bikin karrama Faransawa 42 da suka mutu sanadiyar har-haren da Hamas ta kaddamar na ranar 7 ga watan Oktoban bara a Isra'ila. Shugaba Macron ya bayyana waɗannan har-hare a matsayin mafi muni da aka kai wa Yahudawa cikin wannan ƙarni. Kare kaɗan daga cikin jawabin da ya gabatar a cibiyar tunawa da 'yan mazan jiya da ke birnin Paris.
Le 7 octobre dernier, à l'aube.
Da asubahin ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata, wani abin asha ya faru da misalin ƙarfe 6 na safe a daidai lokacin da ake gudanar da gagarumin bikin da ake kira Nova a wani wuri da baya da nisa da zirin Gaza. Yayin da jama'a ke cikin murna da farin ciki ne wannan abin asha ya faru tare da dakushe hasken da ke tattare da zukatan waɗanda ke halartar wannan biki. Matasan da suka taru suna biki ciki har da raye-raye ba su sani ba cewa ashe mutuwa na dab da afka musu. Haka kwatsam mutane a cikin motoci da kuma babura suka afka musu. Ƙungiyar Hamas ce ta ƙaddamar da gagarumin hari kuma mafi muni a cikin yanayi na bazata. Hari ne don nuna wa Yahudawa kyama da ba a taɓa ganin makamancinsa ba a cikin ƙarni ɗaya.
Massacre antisémite de notre siècle.
Fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron kenan. To nan kuma an cika watanni 4 cir da faro yaƙin Isra'ila a Gaza, wanda zuwa yanzu ya kashe mutane kusan 28,000 baya ga raba iyalai 1,400,000 da muhallansu. A ɓangare guda, har-haren sojin Isra'ilan sun rushe kashi 85 na gine-ginen yankin, ciki har da asibitoci da wuraren ibada. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Rafa shi ke matsayin marika ta ƙarshe da ke hannun Hamas, wanda kuma Isra'ilan ke ci gaba da kai hare-hare ta sama duk da tattaunawar da ake tsaka da yi tsakanin ɓangarorin biyu. Ma'aikatar lafiyar yankin Falastini ta ce yanzu haka akwai majinyata 70,000 da hare-haren na Isra'ila ya cikkata, ciki kuwa har da wasu 11,000 da ke buƙatar kulawa a ƙetare. Duk da yadda kotun duniya ta buƙaci Isra'ila ta mutunta dokokin kare haƙƙin ɗan adam, har zuwa yanzu ɗaruruwan rayukan fararen hula ke ci gaba da salwanta a kowace rana. Da wasu bayanai a safiyar yau ke cewa sojin Isra'ila sun fara kafa wasu tantuna a kan iyakokin Gaza da nufin kange duk wata motar agaji da ke shirin shiga yankin, daidai lokacin da al'ummomin yankin ke tsananin buƙatar agajin abinci da magunguna da ma ruwan sha. Hamas ta amince da ta yin yarjejeniyar tsagaita wutar na kwanaki 135 wadda ƙasashe suka gabatar gare ta, sai dai Qatar ta bayyana cewa da yiwuwar a ɗauki tsawon lokaci gabanin tabbatuwar yarjejeniyar.
Daga Gaza kuma bari mu sake leƙawa Najeriya sakamakon zanga-zangar lumana da aka fara a wasu jihohin ƙasar saboda abin da suka kira ƙarancin abinci da kuma tsadarsa. Gwamnatin ƙasar ta ba da umarnin fitar da hatsi daga rumbunan ajiyarta, yayin da take cewa babu ƙarancin abinci a Najeriya sai dai tsadarsa. Gwamnatin ta ce fitar da abincin rumbunan hukuma zai karya farashin su a kasuwanni. Dangane da wannan matsayi, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Hajiya Naja'atu Muhammad, kwamishiniya a hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sandan ƙasar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To Hajiya Naja'atu Muhammad, kin ga 'yan ƙasa sun fara zanga-zanga dangane da ƙaranci da kuma tsadar abinci. Me za ki ce akan wannan yanayi da Najeriya ta samu kanta?
Eh to, dole a samu irin wannan bala'in. Abincin Najeriya kusan kacokar ɗinsa daga arewa yake tahowa. To yau baka da ikon yin kiwo, baka da ikon yin noma saboda rashin tsaro. Ba ka da ikon da za ka ɗauki kayanka daga nan ka kai su nan saboda rashin tsaro. Saboda in ba a noma ba, ina za a samu abinci? Ɗaya kenan. Na biyu kuma shi magana hauhawan dala. Hatta da dawa in za ka siya ana mata lissafin dala a Najeriya. To in ana mata lissafin dala, dala ta kai 1,500. Abin da isa kuma dalar nan take hauhawa ba don komai bane saboda mutanen gwamnati in suka saci kuɗi daga cikin gwamnati, neman dala suke su canza don ita tafi sauƙin ɓoyewa. To saboda haka babu ta yanda za a yi a samu abinci. To kuma kuɗin nan ba wai babu su bane, a'a, sace su ake. Kuma ta ina ake sace su? Misali, sai a ce an ɗauki naira biliyan 32 a ce za a gyara gurin da aka gama gina shi ko wata 6 ba a yi ba. To ana Tambaɗar da kuɗaɗe. Shi kansa Tinubun, ministoci nawa ya karɓa yin saboda ana zargin su da sace kuɗaɗe biliyoyi a cikin 'yan watanni, 'yan kwanaki kawai an naɗa su.
To amma ita gwamnati ma cewa take ba abincin ne babu ba, tsada yayi, shi yasa ta bada umarnin cewa a fitar da wanda ke rumbunanta.
Ba ta da wani rumbu, ƙarya take. Tun yaushe Tinubu yake cewa a fito da kwana, shekaran jiya ma na ga ya ce a sake fito da su daga wani rumbu. Wani rumbun? Ina rumbun? Ba sai an noma an za a samu a ajiye a rumbu ba. Kuma kwanakin baya ma ya ce a fitar. Kuma ma ce akwai a rumbun. Daga ministry na humanitarian zuwa gwamnoni.